Gargaɗi zuwa ga masu jayayya, sirrin martabar da Allah ya yi wa malam. Assalamu alaikum. Gaisuwa da ladabi da biyayya zuwa ga babana, malamina, shehina, masoyina. Allah ya ja zamanin malam, Allah ya ƙara ɗaukaka martabar malam a duk faɗin duniyar nan. Allah ya ɗaukaka ka, ya baka rinjaye akan maƙiyanka masu jayayya da Allah da mu da kai da sauran ɗaukacin bayan Allah. Allah ya ba mu kyakkyawa a duniya, ya kuma ba mu kyakkyawa a lahira, ya kuɓutar da mu daga azabar wuta da lahira a lahira. Allah ya ba mu jinkiri har zuwa lokacin da karamar malam za ta fito fili, kowa ya gani da idon shi. Domin kuwa ni tuni na fahimci haka tun daga wasu mafarkai da na yi dangane da masoyin nan nawa har kashi biyar. Amma a nan guda ɗaya zan bayyana shi a wannan 'yar takaitacciyar takardar. Domin kuwa in na ce zan zayyana su gaba ɗaya, to hankalin mutane ba dune zai ɗauka ba. Don haka gashi zan bayyana. Mai ilimin fassarar mafarki shi zai fi kowa fahimtar wannan mafarkin nawa. Kuma hakika malam na da maƙiya a kusa da shi, don na gansu duk a cikin wannan mafarki nawa. Yadda abin yake kuwa shine, wani gangamin taro aka yi a wani babban filin jama'a, jama'a da yawa. Bayan zuwa wani lokaci mutane ana tsaye, sai ga malam ya fito ya hau wata matakala, a inda wani daga cikin na hannun damar malam mai yawan biyayya ga malam yana miƙawa malam wani katafaren akwati mai kyan gaske. A yayin da wani jirgin sama mai saukar angulu ya sauko daga sama kusa da malam. Bayan da malam ya amshi wannan akwati mai ɗauke da wasu muhimman abubuwa da ba zan faɗe su kowa ya ji ba, sai ya kama jirgin nan ya hau ya tashi sama da shi shi kaɗai. Kowa dai ya ji wannan ya san ɗaukaka ce. Allah ya nuna min ta malam, domin kuwa tashi sama ɗaukaka ce, to balantana har a jirgin sama. Allah ya sa mu samu yardar Allah, al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama baki ɗaya. Allah ya shirya da mu. A nan ina so in yi kira ga sauran mutane, musamman abokan hamayyar malam. Manufar malam ita ce faɗakarwa. Malam baya fushi da wani, baya kyamar kowa, baya zagin kowa, kuma bai sa ido akan wani ba ko kushe wata aƙida da ba tashi ba. Malam ba ruwan shi da yi wa wani shishigi ko damuwa da abin da yake ciki. To a nan na ari bakin malam zan ci mai albasa. Abin da zan ce shi ne, duk wani mai nufin mu da sharri ko makirci, Allah ya mai da wannan sharri nashi alkhairi, ya raba mu da shi baki ɗaya. Kuma ina so in ja kunnen masu ƙasida a nan suna cin zarafin ko zagin abokan hamayya, to ba daidai ba ne ko kaɗan, bai yi kama da tsarin malam ba. Domin kuwa malam mutum ne mai ƙanƙan da kai, tawali'u, mai haƙuri, mutum ne wanda muka ga abin da yake so wa kanshi shi yake so wa kowa, har maƙiyan nashi. To shi kuma ina ruwan shi da wannan? A nan ina faɗakar da mutane, ba shi ya sa su su yi haka ba, karambani ne kawai. Amma kuma manufata ba wai in kushe su ba ne, a'a, su dai masu yabon manzon Allah ne, to su tsaya a nan kawai. Wannan shine manufata. Kar ka zargi wani ko kushe ko hasada, don Allah a bar yin haka. Mu dinga son junanmu, duk musulmi ɗan Haka ma manzansa ya koyar da mu. Kafin in dakata, ina so malam ya fassara min waɗannan mafarkai nawa, ko da yake ba zan iya yi ba.
Ina so wannan ta fa yi tsawo, yauwa ta yi tsawo wannan takardar.
Shine nake jin sai mu dakatar da wannan, sai mu karanta kuma waɗansu.
Ni ban sani ko duk ma wanda duk zai shiga ma ban sani ba. Tunda dai da kan waɗansu maganganu ne dai haka dai, mun dai ji dai abubuwan da aka faɗa. Kuma ya cinye lokaci da yawa wannan. Da ko waɗansu abubuwa ne haka wanda suka shafi tambayoyi haka. Kaga mun bar lokacin saboda da tambayoyi kawai. Wannan ai kai wani abu yake yi na yabawa da kuma sauransu. Ko da yaushe dai idan aka yi irin wannan muka ce Allah ka sanya mu kamar yadda Annabi ke faɗa fauqa ma yazunnu. Kuma Allah ya sa dukkan abin da muke ya zama saboda Allah muke. Kuma Allah kada ya da a bakin mu wani abu wanda ya kasance ba kyakkyawa ba, wato ya fito, wanda ba zai amfani jama'a ba. To shi magana mafarki ba wani abu da za a ji magana mafarki Allah ta'ala ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa idan ƙarshen zamani ya zo, mafarkin mumini ba zai ƙarya ba, da wuya ya ƙarya. Haka nan kuma mafarki kyakkyawa yakan zama kashi ɗaya ne da kashi daga cikin kashi wato 46 na annabtaka da sauran dai kamar irin waɗannan. Kuma duk wannan dai kyautata zato ne, ko da yaushe shi mai ƙaunarka shi kullum abin da yake riya a zuciyarsa kuma shi ne yake gani a mafarkinsa da sauransu. Amma wanda yake ƙinka ko shi kuma kullum shi ma abin da yake so ɗin yake gani a game da kai. Sai dai ko da yaushe dai muna fatan cewa ga baki ɗaya Allah ta'ala ya mana jagora kuma ya kiyaye mu daga dukkan abinki. Kuma dukkan abin da yake na alheri kuma duk gaba ɗaya Allah ya ba mu gaba ɗaya. Kuma akwai wata takardar sai a Allah ya saka mu da
Jazakallahu khair. Allah ya goyi bayan ka.
Zuwa ga malam.